Assalamu alaikum. Da fatan kowa da kowa yana lafiya. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya kwan a cikin littafin Gumin Halak na Batul Mamma. Mun tsaya inda Wadda take cewa Ɗahiru idan sun yi aure zai kai ta je ta duba Anti Ƙariba. Maimakon ta faɗa ta tsuke bakinta, kunya take ji, ta ce masa idan ta tare tana son zuwa duba Ƙariba, bari na tafi tun da kin kasa faɗa. Za ka kai ni na duba ta idan ya ƙarasa mata idan kin tare kin zama matar Ɗahiru, insha Allah ko an sallame ta za mu je. Ɗahiru bai bar gidan ba sai wuraren ƙarfe 10:30, shi ma don kada a ciki a ga rashin hankalinsa ne, amma ko kaɗan bai gaji da zaman ba, yana ta sako hirar da za ta ɗauke mata tunani. Da ya tashi wayarsa ya ɗauko, please kada ki zauna tunani idan na tafi, bacci kawai. Yes sir, ta ce tana masa salute irin na sojoji. Da haka suka yi sallama cike da farin ciki, sun manta da wani mai ɗaukar hoto. A ɓangaren ɗan Manu kuwa, gidan da Bibi yake ya wuce kai tsaye, wayarsa da ya bashi ya ɗauki hotunan kasa buɗe ta yayi tun a hanya, da yake aljihunsa da nauyi. Waya ya fara saya kafin ya je unguwarsu Mawadda. Yanzu da ya kai masa sai ya bashi wayarsa ya ce ya turo. Bibi kamar ya yi hauka da ya ganta, ta yi kyau, ta canza gaba ɗaya, fatar ta sai sheƙi take, idan ya aure ta ya more. Ya ayyana a ransa yana cewa ɗan Mani da fatan bai taɓa ko da yatsanta ba, don yarinya ce mai daraja. Wane ni yallaɓai, sai dai na bincika wannan mutumin shine zai aure ta Asabar ɗin nan. Wata irin dariya Bibi ya rinƙa yi, sannan ya dawo ya tafa da abokinsa. Ko ka san komai ya koma more interesting da wannan bayanin, sai yayi da na sanin dukan da yayi min. Sannu sannu ba ta hana zuwa, in ji Bahaushe, sai dai a daɗe ba a ji ba. Yau Alhamis aka tashi da kamun Mawadda, iyaye da ƴan uwa da ita kanta amaryar farin cikin su ba zai misaltu ba. Filin wata makaranta suka kama da ake yawan biki, za su yi taron su a ciki. An gyara wurin sosai ya ƙayatar, amarya ta haɗe cikin wani purple ɗin lace da pink ɗin ashoke. Lokacin da za su tafi wurin kamun, Ada har kuka ta yi, ta daɗe da cire rai za ta ga auren tilon ‘yarta mace, ashe inda rai da rabo Ɗahirun da take matuƙar so da ‘yarta Allah ya sake dawo musu da shi lokacin da ba su yi zato ba. Da yake kamun shine babban taro daga ɓangaren su, sun kashe masa kuɗi don ya tafi daidai da zamani, su ma komai nasu cikin burgewa, daidai ruwa daidai tsaki. Hajiya Mama ita ce ta fesa wa Mawadda turaren kamu na al'ada, ta rungume ta a jikinta aka yi musu hoto. Ganin Mawadda na sunna kai, ta ce mata ita dai surukar zamani ce, matar ɗanta ta zama ‘yarta, ƙara ta ajiye wannan kunyar, sun zama ɗaya. Ana can ana taro, Ɗahiru da Attahir da wasu abokansu suna gidan da Ɗahirun yake zama, don nan suka dawo saboda baƙi, ita ma Nawal ranar suke nasu kamun. Hira ake yi da barkwanci irin na angwaye. Attahir ya soke zancen kai amaren da za a yi ranar Asabar. Da fara an tsara akan kowacce za a fara kai ta gidan iyayen nata mijin, sai dai saboda nisa da ma kawaici na mutan ƙauye, Inna ta ce Ɗahiru ai ɗansu Hajiya Mama ne, saboda haka a kai ta gidan Baba Profesa kamar yadda za a kai Nawal. Daga nan sai kowanne ango ya ɗauki amaryarsa. Murna wurin angwayen ba a cewa komai, su tsari ya yi musu daidai. Ɗahiru ka shirya tsere fa za mu yi, Ɗahiru ka shirya tsere fa za mu yi a ga wanda zai fara zuwa gida da matarsa. Baka isa ka sa ni yin gudu da Mawadda ba akan titi ranar shigar ta motar mu ta farko. Idan ka san tafiyar ƙwai to ita zan yi. Ihu abokai suka sa, shi kuwa ya fuske. Attahir ya ce kai dai kana da matsala, na rana ɗayan ma ba za mu yi ba, to ba tsere ba, mu tafi a mota ɗaya. Ina buƙulin hirar soyayya za ka yi min? Ta ganka ta ƙi sakewa da ni. Malam kowa ya ji da kansa kawai. Ni da kake gani idan na hau saman nan sai na yi sati baka sani ba, baka sa ni a ido ba. Nan fa aka sami na yi suka rinƙa tsokanar sa. Ƙarshe dai ya ce abu ɗaya ya amince a yi, shine zai ɗauko Nawal zuwa gidan Baba Profesa, shi kuma Attahir ya ɗauko masa Mawadda. Alhaji Sule ya yi tambayar har ya gaji, Ta zuba wa Hajiya Mara idanu tamkar wata zararriya haka ta koma tun ranar da ya sake ta a Kano. Ya dawo gidan da bai yi tsammanin samunta a cikinsa ba, ya ganta a birkice. A zatonsa zafin saki ne kawai yake damunta, shi yasa ya fita harkar ta gaba ɗaya. Tunda ya sake ta, duk wasu tarkacensa yake haɗawa zai mayar da komai Abuja inda Yasmin take. Yau ya dawo gida cikin dare, ya same ta a falo zaune da ɗaurin ƙirji, sai ɗan kwali da ta yafa a kanta. Ɗauke kansa yayi daga gare ta, ya san wani salon jan magana take, shi kuwa jira yake ciniki ya faɗa ya sanar da gidan. Dole ta tashi lokacin ko ba ta so. Shan gabansa ta yi ta miƙa masa wayar ta, ya kalli yarinyar da take jiki ya ɗago cikin rashin fahimta, "Wace ce wannan ɗin?" "Mawadda ce Alhaji." Ta ce tana kuka, "Babawo sai da ya nemo yarinyar nan shine ya turo min saƙo wai mu fara shirin tarbar amarya. Ko dai yana da taɓin hankali ne ban sani ba." Fasa wucewa yayi ya koma ya zauna yana fuskantar Maraƙisiya. "Idan kina ƙaunar Babawo irin son da musulunci yake so ki yi wa ɗanki, to ki faɗa min inda yake, idan kin sani na ɗauko shi." Sai yanzu ta ɗan saki rai, Zaka yi masa biza ko China ne ka tura shi? Sai na bi shi tunda ni ma yanzu babu auren. Babu inda zai je sai ya amshi laifinsa na yi wa 'yar mutane fyaɗe. Idan kes ɗin ya Mawadda kun rufe shi, ai na Ƙariba babu yadda zaki. Tashi tayi a tsorace, "Alhaji, yaron nan jininka ne, me yasa baka ƙaunarsa? Idan muka tafi na yi maka alƙawarin ko Najeriya ya daina zuwa, ta yaya zan rayu idan aka rufe shi?" Ganin yayi za ta ɓata masa lokaci ya tashi abinsa, "Tunda kina da kuɗi sai ku tashi sama idan kun ga dama. Soyayya ɗaya ta rage min tsakanina da shi, ita ce addu'a. Bayan haka ba zan kashe kaina a kansa ba." Wayarta ya fisge ya tafi da ita sai sannan wayarta ya fisge ya tafi da ita, zai san yadda yayi ya tura masa saƙo da ita ya janyo shi gida. Hajiya Mara ta daɗe a tsaye tana tunanin mafitar da take jira guda ɗaya. Ita ba kuɗi ba, sannan babu Babawo, sai dai ta sani duk abin da Alhaji Sule zai yi musu ɗanta yana da gadonsa. Wanka Alhaji Sule yayi ya fito, wayar Hajiya Mara tana ringing, da sauri ya ɗauka, yayi zaton Babawo ne ya ji muryar ejen ɗinsa da suke harkar gidaje da filaye. Mutumin bai jira an yi magana ba yake sanar da cewa ta duba wayarta ko alert ya shigo, ciniki ya faɗa, sun sayi gidan a miliyan 9.5 saboda cinikin a ƙurarren lokaci ya zo. Alhaji Sule ya kasa shiru. "Badauni ne Alhaji Sule, ba ta kusa. Wane gidan kake nufi?" Yayi dariya. "A ranka ya daɗe, barka da dare. Gidanka na anguwan Dosa da ta ce ka ba da umarnin a sayar, zaka haɗa ka sayi wani babba na bayansa." Ƙasa ya sauka da sauri, bata san ya koma ɗakinta. Tana zaune ta yi tagumi, yana shigowa ta tashi. Yayi niyyar marinta ma ya fasa don takaici. "Ashe ɓarauniya ce ke, ban sani ba sai yau. Wa ya baki izinin sayar min da gida?" Ta ware masa idanunta babu alamun nadama wanda ya ce ɗanka ya babu alamun nadama wanda ya ce ɗanka ya yashe ni ya kwashe min kadarori. Wannan gidan kuma da na sayar, idan ka mutu a cire a gadon Babawo. In ce ko shikenan? Shikenan kuwa Maraƙisiya. Zan je na kwanta, sai da safe. Kallonsa ta yi da mamaki, "Au shikenan kawai zaka ce? Banda abinki tsawaita magana da mahaukaciya baki ganin ɓata lokaci ne?" Baki buɗe ya fice ya bar ta tana cizon yatsa. A ranar Juma'a da yamma aka yi taron Mothers Evening da Hajiya Mama ta shirya. Taro ne na gogaggun 'yan boko, amma matar nan ko kaɗan ba ta nuna ƙyama ko ƙasƙanci da dangin Ɗahiru ba. Kayan su yayar kayan su.
Ranar Juma'a da yamma aka yi taron Mothers Evening da Hajiya Mama ta shirya. Taro ne na gogaggun 'yan boko, amma matar nan ko kaɗan bata nuna ƙyama ko ƙasƙanci
ga dangin Ɗahiru ba. Kayan su yayar Attahiru ce ta ba su iri ɗaya su biyun, shi yasa suna karɓa suka saya wa amaren nasu material iri ɗaya da ya dace da nasu kayan. Ɗinki ma awo kawai suka nema don so suke yadda za su saka komai iri ɗaya, matansu ma haka. Hatta jaka da takalma da su ɗan kunne iri ɗaya suka saya musu. Ƙarfe 4:30 a ƙofar gidansu Nawal ta yi musu baya.
Baya ta shiga ƙawarta za ta biyo ta. Attahir ya ce mazaunin ɗaya amaryar ne su haɗu a benu. Shi dai Ɗahiru suna ta hira kunya ta hana ta magana har suka isa tun ga ɗaukar Mawadda. Ta yi kyau ba kaɗan ba. Rafi'a ta rako ta har mota, gaba ɗaya fuskar ta a rufe da mayafin kamar yadda aka shigo da Nawal. Sun fara tafiya motar Ɗahiru a hankali ta buɗe fuskar ta kaɗan ta taɓo Nawal, ‘'yar uwa ba mu gaisa ba. Ita ma ta buɗe nata ta miƙo wa Mawadda hannu. Ciki na ke kaɗawa sis. Ƙasa ƙasa Mawadda ta ce ke ni ma haka fa kunya da tsoro nake ji amma kin yi kyau sosai ta ƙara da murmushi. Nawal ta ce ke ma haka a waya na yi ta miki surutu yau ke ma kunyar ki nake ji. Dariya suka yi a hankali suka sake riƙe junansu. Ehem ehem yake ya kake gani idan muka wuce gidan da su tun a yau sai su kwana a ƙasa mu mu hau saman gobe ana ɗaura aure kowa ya tafi gidansa, cewar Ɗahiru yana ƙyaftawa Attahir ido. Ya amsa masa da cewa shawara ta yi fa daɗina da kai kenan saurin fahimta kamar ka shiga zuciyata. Idanun Mawadda da Nawal suka ƙwalalo kowacce ta rikice. Attahir ya ƙara da cewa ina jin yunwa mu fara biyawa a yi cefane sai mu wuce yau girkin amare za mu ci. Tafawa suka yi shi da Ɗahiru idan an neme su sai mu ce mun tafi honeymoon. Me? Su Mawadda suka ce a tare. Kusan tare Ɗahiru da Attahir suka waigau suna kallon baya suna musu dariya. Ashe duk kuna da baki kun shigo kun ƙi kula mu kuna hirar ku ku kaɗai. Mawadda ta yi murmushi haushi kuka ji kenan. Nawal ta ce mu suke so mu fara lallaɓa su muna amare. Attahir ya amsa maganar Mawadda ina batun jin haushi bayan hirar taku bata wuce mallakar miji ba. Faɗa musu dai su san mun san komai. Ɗahiru yayi dariya. Ɗahiru ya taya shi. Nawal ta haɗa ido tare da Attahir. Nawal ta haɗa ido da Attahir da yake tuƙi ta madubi ta ce wasu matan dai ban da mu. Ɗahiru ya ce ke da ‘'yar uwarmu Nawal a bar kaza cikin gashinta. Da ka bari na fige ta dai mu ga masu shan kunya, in ji Attahir. Har suka isa wurin ibin ɗin suna zolayar juna suka fito. Kana ganin su kowanne ya dace da amaryarsa, soyayyarsu ga juna ba ta ɓoyuwa. Ba ƙaramin kyau suka yi ba, komai nasu mazan da matan iri ɗaya sai ɗaukar ido. Kowace amarya 'yan uwanta sun zo haka aka yi taro cikin mutunci aka watse da farin ciki. Washe gari ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Attahir Abdulhadi da amaryarsa Nawal Ahmad akan sadaki ₦50,000. Ko zama ba su yi ba aka ɗunguma zuwa garin Tariyo, wani masallaci da Malam Fatihu bai san da shi ba kafin ya bar garin. Babba babba nan aka taru duk yadda ya so ya daure sai da ya yi kukan farin ciki. Mai gari Muhammadu shine ya tsaya waliyin amarya yayin da ko ba a faɗa ba Farfesa Abdulhadi shine waliyin ango. Bayan addu'o'i ɗimbin jama'a masoya da 'yan ganin ƙwaf suka shaida ɗaurin auren Ɗahiru Ishaq da Mawadda Fatihu akan sadaki ₦100,000 lakadan wanda Baba Profesa ya zaro daga aljihunsa ba tare da ya bi ta kan kuɗin da Biliya yake ƙoƙarin miƙa masa ba 50,000. Ɗahiru hularsa ya janyo ya rufe fuska saboda da gaske kuka yake son yi. Lallai a duniya idan ka samu mai son ka domin Allah kada ka yar da shi domin ƙauna ta fi sabilillahi ba kasafai ake samu ba. Shi kuwa Profesa Abdulhadi jama'ar da ya gani da zantukan da ya ji a waje ana cewa yarinyar nan ce da aka kore su. Ya san labarin ta wurin Ɗahiru daga baya ya ji ana sha'awar ƙara mata ƙima a idanun mutanen. Maza dai ba su wani daɗe ba saboda kada su makara yau za a kai amare. Su inna kuwa a nan ana can ana taro gidan da maƙota an cika maƙil abin sai son barka. Motoci huɗu Bibi ya samo shi da abokansa 'yan duniya suka tafi gidan su Mawadda tare da tsammanin motar da tafi kyau wadda a cikin ta wani abokinsa ke tuƙawa yana gefe ita suke sa ran ɗauko ta a ciki. Sun gama shawarar shewar su da ifice-ifice a gida wai Bibi yake ango. Cikin jerin motocin ɗaukar amarya suka shiga abinsu suna jiran fitowarta. Bayan gama tsare-tsaren yadda za su yi ko da lamari ya kwaɓe ana idar da magariba aka ce su fito. Kuka Mawadda take yi kamar idanunta za su fito tana manne da jikin su iya an kasa ɓamɓare ta. Kowa haka yayi kafin ya bar gida da ƙyar sai da Ada ta dake ta.
Sai da Ade ta dake ta soma faɗa aka fito da ita. Atamfa ce a jikinta, riga da zani, ta yi matuƙar kyau, sai ƙaton mayafi an lulluɓe ko fuska ba a gani. Suna fitowa guda cikin abokan Bibi yayi saurin zuwa inda yaya da matar ƙanin Ade suka sako ta a tsakiya ya ce ga motar ɗaukar amarya can. Waige suka fara suna neman gwaggwannin Ɗahiru uku da suke cikin gidan. Wadda ta fara fitowa ta kalli yaron ta ce, kai ne Attahiru? Ya ce a'a, bai sami zuwa ba. Ba dan ya san waye Attahir ɗin ba. Matar ta yi dariya ta ce su je su shiga tunda akwai namiji a gaban. Ta yi musu kaɗan motar ta ci gaba da cewa dama ta faɗa da wuya su iya zuwa ɗaukan amaren juna ana hada-hadar biki. Motocin duka a layi suke har da ainihin na wasu abokan angon da dama Ɗanlami a cikin motar Bilya, shi yasa ba su kawo komai ba. Ta tsakiya suka je suka shiga wadda aka buɗe musu. Zaman su ke da wuya Attahir ya shigo layin ta baya ya ajiye motarsa daidai ƙofar gidan yadda ba sai amarya ta yi doguwar tafiya ba. Su Bibi kuwa buƙata na biya. Dama yawancin motocin duk an gama shiga, kawai suka tada motoci suka shiga cin taya suna tada ƙura. Kankace kwabo sun fice daga layin a guje. Kowa ya yi zaton sun fara gaba ne, nan fa aka yi ta shiga mota ana tafiya. Attahiru yana tsayawa ya tura a yi masa magana da ɗaya daga cikin iyayen Ɗahiru. An yi sa'a ta ɗazu ce ƙawar Malam Ishaku. Kai ne Attahiru? Eh gwaggo, Ɗahiru ya faɗa miki a mota ta za mu tafi da amaryar ko? Tashi ta yi shiru sai kuma ta ce ya faɗa, amma yanzu wani abokinku ya ce wata lalura ta hana ka zuwa, ka ce ya zo ya ɗauke ta, ko minti 5 ba su yi da tafiya ba. Me kenan ya ce a ransa yana tunanin waye wannan. Bai ɓata lokaci ba ya kira Ɗahiru ya ɗauka yana dariya, sarkin zumuɗi, ga ta nan sun fito da ita yanzu za mu taho. Ka ɗauko min tawa? Gaban Attahiru ya faɗi, ya tabbata Ɗahiru bai turo kowa ba kenan. Ya daure ya ce yanzu na iso. Cike da murna Ɗahiru ya ce na gode ɗan uwa. Attahir angon Nawal. Kashe wayar yayi, jikinsa gaba ɗaya ya ji yayi matuƙar sanyi. Mota ya koma ya ce bari ya ɗan ƙara lokaci, ya tabbatar kada ya tayar musu da hankali a banza. Sun yi tafiya mai ɗan nisa, direban da yake jan su wanda ya kira ɗaya daga cikin na bayansa wanda suke tare ya ce sun yi faci. Ya kira sauran su jira su. Su yaya a tunaninsu duk 'yan ɗaukar amarya tare suke, nan kuwa plan ne. Motoci huɗun nasu duk suka tsaya, sauran idan sun tsaya sai su ce su yi gaba. Sai da ya rage su kaɗai kowanne direba banda nasu, banda na Soma wadda suka faɗa wa matan da suka ɗebo wai kwatancen kuskure aka yi musu, ba amaryarsu suka ɗauko ba. Su unguwar Diga za su je za su ce jan gaban zawa ciki, sai suka zaci tunga aka ce. Mata rai a ɓace, balle da suka nuna ba za su mayar da su ba, haka suka sassauka suna ta mita, su kuwa suka yi gaba. Yaya ce ta kula babu motocin suna ta tafiya an bar mata, saboda su biyun sun fito don a cire taya. Direban ya ce amarya ta yi zamanta a ciki. Ya haka abokanku suke bar mana 'ya'ya a titi? Ta ce tana leƙawa gaban motar tunda inda ta kula mutumin ciki ko ƙala bai ce ba. Ɗago kai yayi ya kalle ta yayi wani murmushin mugunta. Kuma sai ku nemi mota ku ƙara gaba. Kai Bobo zo mu ware. Cikin Mawadda ne yayi wani mahaukacin ƙara saboda komai daɗewar lokaci ta san ba za ta taɓa manta muryar Bibi ba. Ta miƙa hannu ta buɗe ƙofa, Bobo direba ya danna lock yayin da su yaya suka soma ihu suna kallo ya figi mota suka yi gaba. Inna lillahi yaya take ta maimaitawa, jikinta tamkar mazari, ta shiga firgicin sake ganin wannan yaro da ya tarwatsa musu rayuwa. Sauran matan suka nufo su, jin tana kuka ta ce an sace amarya. Attahir kasa zama yayi ganin motocin sun gama tafiya. Wata yarinya ya tura ciki ya ce yana son magana da Ade don ya tabbatar tana gida. Jin an ce Attahir ta taso da sauri ta same shi a bakin ƙofa riƙe da hula, baya son firgita su da abin da babu tabbas. Sai dai hankalinsa ya ƙi kwanciya, duk abokansu da zai tambaya game da ɗaukar Mawadda kowa ya ce ba motarsa ta shiga ba. Attahir, yaya aka yi na ji an ce kai ne mai ɗaukar amarya? Kai ya dukar ya ce Ade wallahi ba ni ba ne na ɗauke ta, na zo an ce sun tafi. Maganarsa bata gama shigarta ba suka ji kukan Bilki tana kiran Ade. Ita dama babu ita a 'yan kai amarya saboda faɗuwar da ta yi. Ga jikin Ƙiba tana ta ɗingisa ƙafa. Ada ta ruga ciki a guje, Attahir ma bai yi wata wata ba ya bi bayanta. Kuka take sosai tana faɗawa Ada da su iya wayar da ta gama da yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce a tare. Sai ga Ada ta fasa ihu tana kuka iya ƙarfinta, ba ƙaramin so take yi wa Mawadda ba. Sai dai kara da kunyar 'yar fari yasa take ɓoyewa, amma tun da aka yi mata fyaɗe ta ajiye abubuwa da dama ta jawo 'yarta jikinta. Innar Fatihu ta ce ba kuka za ta yi ba, a kirawo Baba. Cikin ɗan lokaci ya shigo, dama yana masallaci suna hira da abokan arziki. Gida fa ya ruɗe gaba ɗaya sai koke-koke. Attahir ya rasa inda zai sa kansa. Baba ne ya yi ta maza ya ce su wuce ya kai shi can gidan nasu inda za a kai Mawadda, gara su tabbatar ba su je ba kafin a tayar da hankalin kowa. Ada na jin haka ta tashi, wallahi ni ma sai na je. Inna da iya ma suka ce za su. Attahir ya ce duk su fito. Bilki aka bari da ƙalilan cikin 'yan biki sai yaransu. An shige da amarya Nawal ciki. Ɗahiru ya janye motarsa gefe yana duban hanya. Ya sani nan da 'yan mintuna Attahir zai shigo masa da Mawadda. Murmushi ne ya kubce masa shi kaɗai yana hango an jima shi da Mawaddatan wa Rahma. Zance har ya fara isowa nan yana mota yana tsarawa Mawadda text bai sani ba. Gilmawar motar Attahir ya gani ta shigo farfajiyar gidan a guje. Fitowa yayi a ransa ya ce yana cewa sai ya ja masa kunne, sai ya ja masa kunne tunda yayi gudu da ita. Tsayawa yayi gabansa yana wani irin matsanancin bugu saboda ganin Baba, Ade, Iya da Inna sun fito daga motar Attahir ɗin. Ya soma takowa zuwa gare su. Ya ga yaya da wasu mata biyu sun shigo a daidaita sahun da Attahir ya yi wa kwatancen gidan ta wayarta. Hajiya Mama ya gani ta fito da ɗankwali a hannu, bai san me suke cewa ba. Ya ga ta riƙo Ade wadda ta sake zube musu a ƙasa tana kuka, yaya tana rungume da ita suna yi tare. Babu lafiya, ya furta cikin wata irin murya mai ban tausayi da za ta taɓa zuciya a lokaci guda yana rintsa idanuwansa. Ɗahiru ya fara tafiya zuwa gare su, kawai ya ji zuciyarsa ba ta da ƙarfin ɗaukar koma menene ya faru. Juyawa ya yi a bisa ya shige mota ya tare zai fita daga gidan. Attahir ne ya fara hango shi ya shiga kiran wayarsa ya ƙi ɗauka, hannunsa har rawa yake ya kira mai gadin su ya ce ya yi maza ya rufe gate. Da sauri mai gadi ya cika umarni. Daidai isowar Ɗahiru cikin gate ɗin yana ce masa ya buɗe masa, sai dai yana magana zaka gane muryarsa ba ta tsayawa. Rawa rawa take yi, ya karaya sosai. A guje Attahir ya iso gare shi. Fito mu koma ciki Ɗahiru. Ku ƙyale ni don Allah, ku bar ni na tafi Attahir, ba ni da lafiya. Ya ɗago kai suka da ido, kawai sai ga hawaye yana zirarowa daga idanunsa. Ba ƙaramin tausayi ya bashi ba, ya bawa Attahir ba. Ya sa hannu ya buɗe motar ya janyo shi yana nuna masa su Ade. Ka duba halin da mahaifiyarta take ciki Ɗahiru. They need you now more than ever. Daurewa ya yi kafin zuciyarsa ta buga ya ce me ya same ta? Mu shiga ciki zaka ji komai, ya faɗa yana jan hannunsa. Wani ƙaton falon suka shige dukkaninsu. Ɗahiru iyakarsa ƙofa yana ji kamar ya fita kada ya ji. Baba Profesa da Baba su ne manya a maza, sai su iya da kuma iyaye mata. Yaya ce ta faɗa musu yadda abin ya kasance daga fitowar su kawo amarya. Naushi Ɗahiru ya kai wa bango da hannunsa mai targaɗen da bai gama warkewa ba. Jikinsa yana tsuma kamar wanda zai tashi fi kamar wadda za shi filin daga. Zuciyarsa ce take zafi kamar za ta tarwatse ƙirjinsa ta fito. Kamar za ta tarwatsa ƙirjinsa ta fito. A karo na biyu wannan matsiyacin ya sake shiga tsakaninsa da Mawadda. Fita daga gidan zai yi ya nemo ta duk inda take. Idon mutumin nan baya jin zai iya barin shi da rai. Baba ya ji ya ce Ɗahiru ina zaka je? Murya a dake ya ce neman Mawadda. Baba Profesa da kansa ya je ya dawo da shi ciki ya zaunar da shi a gabansa. Wani al'amari ba ƙarami ba ne, amma duk da haka kada mu yi garaje. Idan ka fita ka san ta ina zaka fara neman ta? Hukuma za mu sanar, sannan mu dage da addu'a Allah ya tsare mana ita. Zama me zai yi har sai 'yan sanda sun iso? Sake tashi yayi kawai cikin zafin nama. Baba ban ƙi taku ta taku ba, amma su yi nasu nima na yi nawa. Wallahi ba zan iya zama ina jiran sai ranar da 'yan sanda suka ganta ba. Idan yana tunanin ya ci galaba a kaina ya ɗauke ta, ni rayuwarsa zan ƙarar, sai dai nima a kashe ni. Ka dawo ka zauna Ɗahiru, mu bi komai a sannu. Innar Fatihu ce.
Innar Fatihu ta ce tana hawaye. Ade da Yaya ya sake kallo yadda suka fita hayyacinsu, kawai ya fita daga falon ransa yana ƙuna, yana ji ana kiransa ko waige bai yi ba. Ya kusa mota Attahir ya cin masa a guje. Buɗe mota Ɗahiru, Ade is unconscious, ya ce yana juyawa da gudu. La haula wala quwwata illa billah. Ya riƙe kansa da yake zugi ya buɗe motar da sauri. Saifullahi da Marwanu ne suka riƙo Ade, bata san inda kanta yake ba. Gidan ya ƙaure da koke-koken mata. Ɗanlami da yake gidan ake wannan hatsaniya tuni ya kira iyayensu sun kamo hanya a daren. A bayan motarsa aka saka ta. Baba Professor ya ce Attahir ya tuƙa, kada a kuskura a bar Ɗahiru ya ja mota. Ɗahiru yana gaba, Ade, Yaya da Marwanu a baya, sai motoci biyu na bayan su waɗanda su Baba suke bin su a baya. Asibitin Dr. Tani ya ce su je, banda rashin nisa sosai, yana ganin ita za ta fi fahimtar halin da Ade take ciki tunda har yanzu a cikinsa take ita ma. Dr. Tani tana tsaye a reception ɗin asibitin tare da kusan duka ma'aikatanta har da masu shara da goge-goge. Ranta a ɓace yake, ta ɗora hannunta akan kafaɗar Ƙariba da take zaune akan wheelchair tana ta sharɓar kuka. Ki yi shiru haka nan Ƙariba, ki nuna min waye a cikinsu ya yi magana. Ƙariba kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa kallon mutanen gaba ɗaya. Dr. Tani ta ɗaga yatsa tana nuna su ɗaya bayan ɗaya, daga likitoci zuwa ƙananan ma'aikata. Gaba ɗayanku babu wanda ba zan iya kora ba, kun san haka ba tun yau ba. Yarinyar nan a gabanku aka kawo ta, kowa ya sani duka ne kaɗai aka yi mata wanda ya janyo mata surgery har biyu. A wane dalili ne za ku rinƙa yawo da magana kaf clinic ɗin nan kowa cewa yake yi raping ɗinta aka yi? Wani nurse ne da Ƙariba ta taɓa yi wa haukanta a gaban maman budurwarsa ta zo asibitin ta jefa shi cikin muguwar kunya. Ya ƙeƙashe idanu ya ce, "Dokta, sai dai fa a yi haƙuri, kowa ya sani case ɗin raping ne ake ta wani rufa-rufa. Na san da ni ake saboda Ƙariba ta ji lokacin da nake faɗa nake ba da labari." Wasu cikinsu har da dariya suna yi ƙasa-ƙasa. Ran Dr. Tani in yayi dubu ya ɓaci. Likitoci biyu da suka duba Ƙariba lokacin ta kalla, mace da namiji, da shi ma nurse ɗin, ta ce, "You are ni za ku ci wa amana, ku ɓata wa yarinya ta suna ta rasa miji?" Mamaki ya kama su domin ko kaɗan su likitocin ba su suka fitar da zancen ba. Namijin ya cire white coat ɗinsa ya buga ta da ƙasa. "Asibitin ma da kike yin kuɗi da gumin mu, amma kin kasa biyan mu halak ɗinmu yadda ya kamata. Meye ba ma yi domin ci gabansa, amma albashinmu bai taka kara ya karya ba?" Ya juya a fusace. Cikin ƙanƙanin lokaci wurin ya kaure da surutu. Da gangan ma saboda samun dama da yawansu suka yi ta cewa an yi fyaɗen, kuma magana yanzu suka fara. Kusan mutum huɗu ta kora daga aiki har da kukanta ta gurgura Ƙariba ɗakinta. Asibitin ko ina maganganu ke tashi, hatta ɗakunan patient. Gashi ta kori likitoci biyun da suke on call a lokacin, shi yasa komai ita ake kira. Su Ɗahiru sun iso asibitin, dukkansu suka shiga reception suna kiran a zo a taimakawa Ade. Dr. Tani kai ya ɗau caji kamar za ta zare, gashi yau mutane da dama ake ta kawowa. Da gudu gudu ta sauka, an ce mata emergency, idonta ya sauka akan Ɗahiru. Sakin fuska ta yi kamar ba ita ba. "Ɗana, daga ina haka? Ba yau ake kawo amarya ba, ko ka biyo ganin Ƙariba ne?" Ade ya nuna mata ba tare da ya amsa ba. "Ki duba mama na, faɗuwa tayi, har yanzu bata farfaɗo ba." Matsowa ta yi da sauri ta nuna ɗaki aka kai ta aka kwantar. Ta duƙa kanta tana tambayar me ya same ta. Iya ta riƙe mata hannu tana ƙare mata kallo. Dr. Tani?" Dr. Tani ta gyaɗa kai ta ɗago ta kalli Iya kamar ta san fuskar nan. Bata yi aune ba ta ji an shaƙo wuyanta ta baya. Tana juyawa Yaya ta watsa mata yatsu biyar, ta riƙe kumatu a gigice. Baba bai ce komai ba, haka Inna, domin sun gane ta suma. Ɗakin yayi tsit suna mamakin wannan abu. Ɗahiru Yaya ta kalla idanu rufe da ɓacin rai. "Mu bar asibitin nan tun kafin Sa'ade ta farfaɗo ta sake sumewa saboda baƙin ciki." Cikin tsananin mamaki ya ce, "Yaya, kun san ta ne?" Baba ne ya nuna ta. "Ɗahiru, wannan matar ita ce ta ba da shaidar ƙarya a kotu aka saki yaron nan. Gashi yau a karo na biyu ya sace Mawadda a ranar aurenta." Dr. Tani ta yi mugun kaɗuwa.
Iyayen Mawadda ne yarinyar da ta canza duka evidence ɗinsu na asibiti, ƙarshe aka kori ƙarar Bibi. Hayaniya ta tayar da Ada. Abin mamaki Dr. Tani ta gani a kusa da gadon. Da sauri ta tashi tana zubar hawaye. Ta gama jin me suke cewa ta ce, "Ƙarasa ni kika zo yi yadda kika watsa mana rayuwa shekarun baya. Ku kai ni gida gara na mutu. Ku kai ni gida gara na mutu da ta taɓa ni." Ɓacin ran Ɗahiru ba zai misaltu ba, idanunsa tamkar gauta sun ƙara ƙanƙance, wani mugun kallo yake yi wa Dr. Tani wanda ya ƙarasa razana ta soma ja da baya. Don ganinta wannan kallon nasa kaɗai ya fassara mata zai iya ƙarar da numfashinta a duniya ba tare da ya yi nadama ba. Ɗahiru, ka tuna zaman da muka yi a baya, ka yi haƙuri, ban san kuna da alaƙa ba. Ka gani yadda ni ma ya zo ya yi wa ‘'yar uwarka Ƙariba. Fuska babu alamun annuri ya ce, "Kina nufin mutumin da na hana yi wa ‘'yarki fyaɗe shine wanda ya yi wa matata a shekarun baya?" Ta zaro idanu, "Matarka kuma?" Sai mun haɗu a lokaci na gaba za mu ɗora insha Allahu.